Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. Gurin ne ya balle da hayaniya, kowa na mamakin abin da Kabur ya ce, hankalinsu duk yana ga Bilkisu da ta miƙe tsaye tana zazzara ido kamar na mujiya. Ta san ta yi ganganci da ta bari su Hajja Mama suka gano inda ta ɓoye jakar nan. Da ta fito da ita daga cikin gidan da babu mai ganowa, gashi nan yanzu sun je har ɗaki sun ɗauko. Nan wasu suka shiga Allah wadaranta. Dare ta ce, "Kaga hatsabibiya, amma wallahi kin ci amanar Sardauna. Ashe ke duk zaman da muke da ke kallon mu kawai kike yi, shi yasa daga mun yi shiri sai ya lalace, ashe ga ke babbar munafuka, dama an ce makiyinka yana tare da kai. Amma kin bani mamaki, ban taɓa kawowa a kaina zaki aikata wannan abun ba, munafuka ma kira kawai. Dukkan abin da bawan Allah nan yake miki baki gani ba. Da abin da zaki saka masa da shi kenan ko ki kashe shi ku kashe yarsa duk dan saboda son zuciya." Hajjamama kam duk da a gaban alkali ne sai ta finciko ta da ƙarfi tare da tura ta ta bugu da bango, ita ma ta gaggaya mata magana. Su Amila ai sai suka yi kanta da sauri aka dakatar da su saboda a gaban alkali suke, ba zai yiwu a bar su ɗauki hukunci a hannunsu ba. Kaf gurin babu wanda bai tsine wa Bilkisu ba, da ƙyar aka samu aka saita gurin aka dakata da surutun da ake yi. Ita ma sai ta tsaya ta faɗi dukkan abubuwan da ta yi. Ashe lokacin da Sardauna ya dawo gida yana wannan tarin yana buƙatar ruwa, amma sai ta bashi mai guba a ciki yana sha, da suka fito waje za su asibiti ya mutu. Amma tun a lokacin sai ta kala wa Al'amin cewar shine ya kashe shi, saboda a ranar Al'amin ya je ofis ɗinsa akan zai ara masa wasu kuɗi sai bai bashi ba. Shine a lokacin suka ɗan yi cacar baki bayan tafiyarsa, su kuma suka yi amfani da wannan damar. Kabur ya shiga ofis ɗinsa, a nan shi ma ya samu damar ya gaggaya masa magana akan Al'amin tare da 'yan uwansa akan ƙiyayyar da suke yi masa. Sannan ya nuna masa wani bidiyo da suka ƙirƙire shi. Al'amin na magana yana cewa sai ya kashe shi. Yayi ta nuna masa abubuwan da sai da ya sa zuciyarsa bugawa. Shine lokacin da ya dawo gida, ita kuma Bilkisun ta bashi poison ya sha, sannan ya ƙarasa. A ranar kuma ta sa aka kashe Duhara. So take gaba ɗaya ta ga ta mallake komai, ta handime komai, ta kori kowa daga gidan. Shi yasa lokacin da Mahazi ta dawo gida suka fara bincike, da ta ga za ta gano ta sai kawai ta sa ita ma aka ɗauke ta daga gidan aka kashe ta. Ita ma ta samu wasu kuɗaɗe a ƙarƙashin ta. Bayan nan duk ba tare da sanin Dannar ba, ta sa aka kama Al'amin aka kulle a gidan yari saboda a haka take so ya ƙare rayuwarsa. Abubakar ma ta so ta kala masa wani sharrin sai ta kasa gano inda yake rayuwa, shi yasa kawai ta rabu da shi. Su kuma su Dannar ta san su mata ne, sai dai duk bata bari kowa ya ci dukiyar mahaifinsa ba. Ta je wajen boka aka rufe wa kowa baki akan maganar dukiyar. Duk ba komai ne ya kawo wannan abin da take yi ba, sai dama tun farko ba son sa take yi ba, yaudararsa kawai ta yi da niyyar ta ci kuɗinsa ta auri wanda take so. To sai tsautsayi ya sa mahaifinta da mahaifinsa suka yi maganar aure ba tare ta san da gaske za a yi ba, sai kuma aka yi. Ko da ta gaya wa mahaifiyarta ba ta son auren, ita ma mahaifiyar tasu sai ta ce mata ta yi haƙuri kawai, a yi ko ba ta son sa ta je ta samo musu kuɗi. Haka ta yi ta yi mata kuɗubar jaki ta yarda za ta aure shi. Sai kuma bayan auren ta fahimci mahaifiyar Sardauna ba ta son ta ko kaɗan, wannan ya sa ta ƙara jin ta tsani gidan, ba ta sake jin tsanar kowa ba sai ta ga bata haihu ba. Kuma mahaifiyarsa ta sa shi ya sake yin aure. Ai kuwa ana auren ta sa aka juyarwa da matar mahaifa yanda ita ma ba za ta ƙara haihuwa ba. Tun suna rayuwa a cikin gidan take satar kuɗaɗensa ta kai wa mahaifiyarta. Kullum kuɗi suke samu amma kamar ba sa samu saboda duk abun malamai suke ƙarewa. Amma duk da haka Abu Zari bai haƙura ba sai ya sake yin aure. Ita ce mahaifiyar su Dannar, ita kuma ta yi ta yi ta ga ta hana ta haihuwa amma Allah bai yi ba saboda tana da yawan ibada sosai da azkar, dan ba ta fiye shiga mutane ba, kullum cikin addu'a take da karatu. Shi yasa Allah ya kare ta daga sharrin Bilkisu har Allah ya sa ta haifi 'ya'yanta. Ga kuma Mahazzi da ya sake aurowa, sai kishi da hassada ya sake tasiri a zuciyarta. Tana ganin ita ce uwar gida a cikin gidan amma ba ta da wani matsayi a cikin gidan. Shi kansa yanzu ba ta ita yake ba, shi yasa zuciyarta ta sake daskarewa, ta cirewa kanta imani tare da zuga da taimakon mahaifiyarta da kuma shi kanin nata Haruna wato Kabur. Suka ɗaura ɗamarar kawo ƙarshen cikin gidan don sun san ko sun kashe shi babu wanda zai zarge su saboda an san dama tun farko da ƙiyayya a tsakanin su 'yan uwan. Shi yasa dole bincike a kansu Ya tsaya. Hakan ne yasa tun kafin su fara kashe Abu Zarri sai da suka kawar da waɗanda suke ganin su a matsayin maƙiyanta, irin su maman su Dannar da kuma mahaifiyar Abu Zarri. Duk ita ce ta sa aka kashe su ta hanyar bige su a mota suka yi accident. Tana tunanin idan ta yi haka matsalar ta sun zo ƙarshe, za ta mallake komai, ta je kuma ta auri wanda take so, sai ta yi rayuwa cikin kwanciyar hankali da jin daɗin rayuwa. Su Dannar ne kaɗai bata kashe ba. Su ma tana so ta gano ta hanyar su inda Abubakar suke da ahalinsu, shi yasa take ta shiga cikin su don ganin ta gano komai, kuma kar wani bincike ya taso a gano ta. Gwanda idan suna tare duk wani bincike da za su yi za ta ji labari. Ita kuma a cikin su wacce ba ta so ita ce yaya, saboda ta so Kabur ya auri ƙanwarta amma ya ƙi. Ya nuna mata ma kamar ya tsani ita ƙanwar tata, saboda ko guri ta zo idan yana gurin tashi zai yi. Wannan abin da ya yi yasa suka yi alƙawarin ba zai taɓa jin daɗin rayuwar auren ba, sai ta lalata masa rayuwar auren. Sai ta sanya masa tsanar yaya a ransa, wadda ko ganinta ba zai so ya rinƙa yi ba. Abin sai ya haɗar masa guda biyu, ga Moha ita ma da ta saka shi a gaba, saboda ta hana shi ya aure ta, tunda jikanta ne ba ta so ya haɗa jini da 'yar gidan Sardauna, amma ya ƙi ya ji ya aure ta, duk da ba wani santa yake yi ba shi ma. Amma dai baya mata ƙiyayyar abin da ya rinƙa yi mata. Wasu abubuwan duk ba a hayyacinsa yake yin su ba, saboda sun rikita masa ƙwaƙwalwa. Ga shaye-shaye da ya dinga yi wanda a baya baya yi, kuma zai ji shi normal a waje, amma da zarar ya koma cikin gidan sai ya ji tsanarta, har sai ya mata wannan dukan sannan zai ji daɗi. Duk da wani ɓangare na zuciyarsa baya masa daɗin hakan da yake mata, amma sai yayi yake jin daɗi. Shi yasa ko da ta haihu ya ɗauki ɗan bayan ya jefar da ita, ya ga kamar ta mutu, shine ya tsorata da ya fito ya sa wani yaronsa ya ɗauke ta ya kai ta asibiti, idan ta farfaɗo ya kai ta gida. Sannan ya ce kada ya sake ya faɗa wani abin da ya faru. Bayan ya fito sai ya nemi uban gidan nasa Haruna ya nuna masa shi, saboda sai da ya fito daga gidan sai kuma ya ji ya kasa jefar da shi. Shi kuma Haruna daman bai da ɗa, dan ko auren ma bai da shi, sai ya karɓa kawai zai ba da shi ga ƙungiyar da ya shiga. Bayan ya kai ɗan ne sai aka ce masa ya bari sai ya girma ya je ya inganta rayuwarsa. Nan da wasu shekaru masu yawa dodon zai buƙaci jininsa, dan jininsa mai kyau ne. Don haka sai shi Haruna ya dawo da shi gida, inda ya samu shawarar Bilkisu yanda za su yi da ɗan. Sai kawai ta sa ya shiga cikin ƙauyen garin ya auro wata, sannan ya nuna musu ɗansa ne, matarsa ce ta haife shi kuma ta rasu ta bar shi, za ta riƙe masa shi. Yanda suka tsara haka suka shiga cikin garin. A nan ya samo Ammi, kafin ya fara yi mata magana ma sai da ya fara bi ya siye mahaifinta da kuɗaɗe, ta yanda babu yanda za su yi su hana shi ko kuma su tsaya yin bincike a kansa. Gaba ɗaya da haɗuwarsu bai fi sati 2 ba aka ɗaura auren ba tare da sun yi wani bincike ba kamar yadda ya halatta a musulunci. Kawai sun bi kuɗi sun manta da addini, ba san inda za su jefa 'yarsu ba, ba san wa za su aurawa ba. Su dai tunda suna da kuɗi shikenan. Dan ko da wani ƙanin babanta ya yi musu magana akan auren ya yi gaggawa, su bari su bi komai a hankali su yi bincike, sai aka ce ai hassada yake musu, tunda mutum yana da kuɗinsa kuma komai ya ce zai yi mata, menene abin ɓata lokaci? Dama sun gaji da ita a ƙauyen, kowa maganar taƙi aure yake yi. Shi yasa ita ma kawai dan kuɗin, ba wai dan ta gaji da maganar taƙi auren da yake mata ba, hakan yasa bata yi dogon tunani ba ko kuma ta ce ba ta so, kawai ta amince don a daina yi mata maganar aure. Bayan aurensu ba da jimawa ba, mahaifiyarta ta rasu. Akwai ɗan ƙaramin yaro ƙaninta, sai ta roƙi Kabur da za ta ɗauko shi ta riƙe, ya yarda, shi ne Muhad. A kusan tare suka taso da Arke, don bai fi shekara 11 zuwa 2 ba. Shi yasa komai tare suke yi. Bayan nan ita ma kuma ta haifi Avid, daga shi sai ta haifi Fahima, bata sake haihuwa ba, kuma duk wani abu da mijinta yake yi bata sani ba, saboda tana tsayawa a matsayinta, ba ta shiga abin da babu ruwanta. Kuma shi yasa duk kuɗin da mijinta yake da shi bata manta asalinta ba. Shi yasa bata ɗauki duniya da zafi ba, kowa ma jansa take yi a jiki, ko kana da shi ko baka da shi. Wani in ba faɗa masa aka yi aka ce su Arke ba 'ya'yanta ba ne, ba za ka taɓa ganewa ba. Sosai ta riƙe su da amana kamar 'ya'yan cikinta, don yadda take kulawa da su ma ba ta kulawa da su Avid. Haruna kuma ya tsaya musu, ya tura su aikin soja saboda ya dinga samun makamai, inda ya haɗa su da Kabur, tunda shi ma aikin sojan yake yi. Amma saboda an ɓatar da tunanin Kabur, bai taɓa sanin Arke ɗansa ba ne sai yau da aka faɗa. Moha kuma a ciki babu wanda ta kashe, sai dai kulle-kullen makirci da kuma wasu kuɗaɗen da suka sata ita da Abul As, inda ya shigar da maganar kotu kamar gaske, amma sai ya kwashi nasu rabon suka bar ƙasar, don ita burinta dama shine ta ga ta raba kawunan su, kowa ya kama gabansa. Shi yasa ta san yadda za ta yi, sai da su Abubakar da Al'amin ɗin suka bar garin, kowa ya kama gabansa. Sai kawai ta watsar da Kabir da ya auri yaya bata so, sai kuma ta riƙe Musaddiq da tasu ta zo ɗaya, duk irin halinta ne da shi. Sai Musubahu shi ma da ta fita harkarsa saboda baya yin.
Yin abin da take so, duk da tana son su, babu wanda bata so, kawai dai bata sakar musu fuska ne. Sannan kuma bata san cewa Musaddiq ne ya kashe mahaifinsu ba, ɗanta kenan, wato Abu Sufyan. Ita dai babban burinta shine su raba kansu saboda kar su cika wa mahaifiyarsu burinta na son su haɗa kansu. Ta fi so ta gansu a rabe, kowa ya kama gabansa. Bayan mutuwar Abu Zarri, ta sa Abul As ya samo musu kuɗin da suke so suka bar ƙasar. Gashi kuma Musaddiq ɗin sun shiga ƙungiya tare da Haruna, don haka yana samun kuɗi ta ko'ina. Ba su daɗe ba Abul As ya rasu saboda ciwon ɓarin jikin da ya kama shi. Bayan ya yi jinya mai tsawo sosai ya mutu. Shi yasa suka taso su su kaɗai, daga Moha da wani ƙaninta sai matan Musaddiq guda huɗu, inda Moha ta yi tsayin daka a cikin gidan take zuba mulki, saboda sai dai kowa ya bi ta yayi abin da take so, ta mallake kowa. Har shi Musaddiq ɗin sai abin da ta ce masa yayi yake yi. Bayan kowa ya gama faɗar abubuwan da ya aikata da kansa, aka zartar musu da hukunci, wanda ya kashe a kashe shi. Don haka da Bilkisu da Kabur, Musaddiq da Bulama aka yanke musu hukuncin rataya, su ne suka taɓa kisa da hannunsu. Su kuma ragowar da suka ba da gudunmawa aka yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai, wato Salim, Moha da kuma kwamishina. Har za a tashi, Ummaye ta shigar da ƙarar ɗanta Kabur, ya ce sai ya lalata masa rayuwa. Nan aka matsa shi, ya ce shi bai masa komai ba, amma dai ya san inda yake, yana nan yana yawo a gari. Ta tambaya, amma dai ya zama uban daba, inkiyarsa shine magana ɗaya. Take aka lalibi inda yake, sai lokacin ne aka tuna Kabur ya taɓa kisa, shi ma mijin Ummaye da ya kashe, duk da ba da son ransa yayi hakan ba, amma dole a yanke masa hukunci, tunda kuma ba a hayyacinsa yayi ba, sai aka bar shi dai a layin zaman gidan yaron. Amila ce ita ma ta ba da wata shaida akan kwamishina akan wani bidiyo da ta taɓa gani a wayarsa, kamar dai yayi wa wata yarinya fyaɗe kuma yana mata barazana da hakan. To sun so su yi bincike su gano yarinyar don su bi mata haƙƙinta, amma ba su samu dama ba. Lokacin daman soyayya suke yi da shi, ta ga abin a wayarsa, tun ranar da ta gani kuma suka rabu ya rinka gudunta. Don haka tana so a ɗaukar ma wannan yarinya haƙƙinta ko ma ina take, domin ya cuce ta. Kwamishina ya ji kunyar wannan maganar sosai har sai da ya zubar da hawayen da ya sani, musamman ganin iyalansa a gurin, sai ya ji ya tsani kansa. Da ƙyar ya iya yin bayanin abin da ya faru da kuma inda yarinyar take. Sai da aka bibiyi yarinyar, tana cikin wani ƙauye tana shan wahala saboda abin da ya yi mata. Duk mijin da ta aura sai ya wulaƙanta ta, daga baya ma ya sake ta. Shi yasa ta koma ƙauye da zama, duk da a nan ɗin ma tsangwama take fuskanta. Sai da aka biya ta kuɗaɗe masu yawan gaske da bata mahallin zama da abinci da kuma tufafi. Su ma ragowar kowa sai da aka ƙwace dukkan wasu takardu da kuɗaɗen da suka mallaka, kowa sai da aka ƙwace, hatta gidajensu ba a bar musu ba. Da ƙyar Haruna ya faɗi inda suka ɓoye baba suke gana masa azaba. Kafin a wuce da su sai da aka je har can aka ɗauko shi. Da ƙyar yake iya takawa, idan ka kalle shi sai ka zubar masa da ƙwalla. Tun daga waje mutane suke sara masa suna ɗaga masa hannu don ya yi matuƙar ƙoƙari da riƙon gaskiya da amana da juriya. Ko da ya shigo gurin ma sai ya fashe da kuka kawai, ya tsugunna, don bai taɓa tunanin akwai ranar da ta zo cikin rayuwarsa da zai fito ya ga mutane, ya ga iyalansa har ma da danginsa ba. Kullum bawa kansa mutuwa yake yi, yana roƙon Allah akan ya ɗauki ransa, amma lokacinsa bai yi ba. Amma yanzu ya yi farin ciki da ganin wannan rana, da ganin ya sauke nauyin amanar da aka bashi. Allah ya amshi addu'arsa, ya cika masa wannan burin na sauke nauyin da ya ɗaukar wa baiwar Allah nan Duhara. Da gudu su Binish suka taho, dan Binish ce ma akan gaba, ita ce ta fara zuwa ta rungume shi tana fashewa da kuka. Bebin bebi ma bata san shi ba, amma tunda aka yi maganarsa da aka nuno hoton Binish ta gaya mata shine baba, ita ma tana kuka ta tsugunna ta rungume shi. Fatima kam tsayawa ta yi a kansu tana toshe bakinta saboda kukan da ke taho mata daga ƙasan zuciya na farin ciki. Hawaye kawai kwaranyowa yake, jikinta na karkarwar kuka. Baba jin kukan nata yasa ya ɗan saki su Binish, duk da shi ma bai gane su ba saboda duk bai san su a fuska ba, amma hakan da suka yi ya bayyana masa cewar 'ya'yansa ne. Kallonta yake yi shi ma yana kukan, dan ya ma kasa tashi daga gurin gaba ɗaya, jikinsa ya mutu yayi sanyi. Da sauri ita ma ta tsugunna tana riƙo hannunsa, suka sake fashewa da kuka don kowa tausayin kowa yake ji. Sai ɗaukar su hotuna ake yi, duk wanda ya gansu sai ya tausaya musu, wasu sai da suka zubar da hawaye, musamman idan suna tuna irin wuyar da suka sha a rayuwa kamar ba za su rayu ba.
An sha koke-koke a tsakaninsu, baba ya kuma yin farin ciki da jin bebin bebi ‘yarsa ce ita ma. Bayan an gama komai, kowa ya yanke masa hukuncin da ya dace. Aka tashi daga kotu, aka fitar da masu laifi, aka cire Dannar daga zargin sharrin da aka yi mata. Duk da su Bilkisun ne suka shirya yi mata hakan, Anti Babba ma za a bata wani abu daga cikin dukiyar da mahaifinta ya bari Bulama ya cinye. Asalin Bulama yaron mahaifinta ne, mahaifinta yana da kuɗi sosai, shi ma bai rabe ne har mahaifiyarta suna zaune lafiya. Kasancewar mahaifinta ɗan kasuwa ne kuma bai da yarda sosai, da ƙyar Bulama ya shiga jikinsa har suka saba, ya taimake shi ya dawo da shi gidansa, yake ɗora shi akan harkar siye da siyarwa. Sosai mahaifinta ya bashi yarda, amma rana ɗaya saboda ba Allah a zuciyarsa sai ya kawo masa maganar wai ya bashi miliyan 20 zai yi wani abu ne mai muhimmanci. Shi kuma ya ce ba zai bashi ba sai ya faɗa masa me zai yi da kuɗin, don kuɗin sun yi yawa. Shi kuma ya ƙi faɗa, sai ya sace wasu takardunsa, sannan ya ce in dai bai bashi ba zai kashe Ameka. Shi kuma mahaifin Anti Babba ya ji haushi sosai, sannan ya ɗauki alwashin ɗaukar mataki a kansa, tunda har ya furta zai yi kisa a cikin gidan, shi kuma ‘yarsa zai kashe. A take a gurin ya fara ƙoƙarin kiran 'yan sanda, amma sai Bulama ya buge wayar ta faɗi, ya shaƙe shi a gurin har sai da ya daina motsi, sannan ya rabu da shi. Yana ɗakin mahaifiyar Ameka da ta shigo ta ga aika-aikar da ya yi, za ta yi masa ihu, ya toshe mata baki ya kashe ta. Ya bar sa a ɗakin gaba ɗayansu, sai da ya caje gidan ya kwashe dukkan wasu takardunsa da kuma kuɗaɗe masu yawa da yake ajiyewa a wata durowa, duk ya zuba komai a jaka, sannan ya bi ta bayan gidan. Daman ta nan ya shigo saboda kar mai gadi ya ce ya ga shigowarsa. Yana zuwa ya kama wani waje ya dira ya fita daga gidan, sai ya shiga motarsa tare da komawa gurin Ameka da ya ce zai zo ya ɗauke ta a makaranta. Sai da ya je ya ɓoye jakar sannan ya je makarantar. Yana ɗauko ta tana murna, don ita yanda yake bata kulawa ya sa gaba ɗaya ta mutu a kan sansa. Daga nan sai da suka wuce wajen shaƙatawa, ya dinga yawo da ita a gurare daban-daban sai da yamma liƙis sannan suka koma gida. Suna zuwa bai shiga ba, ya bar ta ta fara shiga. Da ta shiga bata ga kowa a falon ba, sai ta shiga ɗakin mamanta, amma bata ganta ba, sai ta nufi na babanta. Tana zuwa ta gansu duk a kwance, hankalinta a tashe ta fito ta gaya masa. Nan da nan suka kira police, aka yi ta bincike ba a gano komai ba. Ƙarshe dai mai gadin gidan aka kama, don an ce dole ya san wanda ya shigo cikin gidan. Shi kuma mai gadi ya yi rantsuwa babu wanda ya zo gidan tun safe da su Bulama suka fita, babu wanda ya koma zuwa. Dole aka tafi da shi don ba yarda da shi ba. Daga nan Bulama ya ci gaba da kulawa da Anti Babba da wata kanwar mamanta da ta zo gidan suka zauna. Suna cikin zaman Bulama ya tattara ya gudu, su kuma sai suka tashi daga unguwar. Tun daga nan suka rabu, bata sake ganin sa ba sai lokacin da suka haɗu. Kowa ya koma gida, mutanen gari an bar su da jimami. A asibiti kuma dukkan abin da aka ƙarasa sun ji labari. Ammi ta yi kuka sosai, ta san iyayenta ne suka ja mata da ba su yi mata bincike ba. Abid da Fahima duk kuka suke yi jin waye mahaifinsu. Duk suna asibitin, Muhad ne kawai yake ɗan jurewa yake ba su baki. Arke ma hakan take a wajensa, kukan yake yi, dan duk da ya ji ba mahaifinsa ba ne, amma shi ma mahaifin nasa ba hali ne da shi mai kyau ba, musamman idan ya tuna labarin da Umma ya ta ba su akan abin da mahaifinsa ya ringa yi wa mahaifiyarsa, sai ya yi ta mamaki, dama shi ne ɗan da ake ba da labari? Wacce ya kira da mahaukaciya har yake gudunta ita ce mahaifiyarsa. Abin ya tsaya masa a rai sosai. Washe gari bayan dawowarsu gida, Dannar ta je ta ɗauko su Ammi suka dawo. Tunda dai gidansu yanzu an kulle shi, kowa ka gani murna yake a cikin gidan nan. Suna ta mamaki, daman Arke shi ma ɗan uwansu ne, har sun matsu su gan shi tunda lokacin da aka yi basa kotun. Ita ma yaya ta matsu ta ga ɗanta tilo. Da za a je ɗauko su, Binish ce ta ce za ta je, amma sai aka hana ta. Direba ne da Fatima da Maryam suka je ɗauko su. Sun je da kansu ne saboda Ammi ta yarda, don sun san abin zai dame ta ko kuma ta ƙi yarda ma ta taho, shi yasa suka je da kansu. Kamar ku sun sani ko da suka je Ammi cewa ta yi gidansu za ta koma, da ƙyar suka shawo kanta ta biyo su. Tun a mota take ta ba su haƙuri kamar ita ce ta yi musu laifi. Suna zuwa gidan duk jikinsu a mace suka fito daga motar don kunya suke ji. Arke kuwa yana bayan su yana bin su jikinsa a sanyaye har suka ƙarasa cikin falon. Tsayawa yayi yana kallon yaya da ita ma tunda suka shigo take kallon sa idan ta tab da hawaye. Mikewa ta yi a hankali ta buɗe hannuwanta ta ce, "Ruhina, ruhina, ka zo wajena don Allah." Tana maganar hawaye na zubowa. A hankali ya taka ya je har gabanta. Maimakon ya rungume ta sai kawai ya tsugunna a ƙasa ya saki kuka saboda tuna abin da ya yi mata ranar da suka fara haɗuwa. A hankali bai san lokacin da ya ce, "Mamma, ki yi haƙuri ki yafe min don Allah." Da sauri ta zube a ƙasa tana kamo fuskarsa ta shiga girgiza kai ta ce, "Haba Ruhi, me kuma haka kake min? Ni Ni kan babu abin da ka yi min, ko mahaifinka ma da ya yi min na yafe masa, bare kai da baka san komai ba. Me yasa zaka bani haƙuri?" Da sauri ya rungume ta kamar wani ƙaramin yaro, tunda yake bai taɓa jin ɗumin mamansa ba da ta haife shi. Sosai suka sha kuka har sai da aka rarrashe su. Binish sai kallon su take yi, musamman Arke, dan ji take kamar ta jawo shi ta mayar da shi jikinta, shi kuma ya ƙi kallon ko inda take. Yawancin mutanen wajen ma duk kallon su suke yi, wasu suna murmushi. Azima ma murna ta cika ta ganin sun zama 'yan uwa ita da mijinta. Su Fahima ma sai wani gefe-gefe suke yi. Da kyar aka jawo hankalin Ammi ta ɗan saki jiki a fuska, amma zuciyarta a cunkushe take. Bayan gama koke-koken nasu, aka tara kowa da kowa aka haɗa a babban falo don aka buɗe taro da addu'a. Sannan Abubakar ya tsaya ya yi bayani sosai tare da ƙara jan kunnen su da nasiha akan duniya. Aka yi addu'ar gode wa Allah da ya nuna musu wannan rana. Sun rabu tsawon shekaru, sai gashi yanzu Allah ya sake haɗa su guri ɗaya ta inda ba su yi zato ba. Kowa sai da aka ba shi dama ya yi nasa jawabin, waɗanda kuma da iyayensa a cikin waɗanda aka kama aka ba su haƙuri tare nusar da su su gane Allah ne ya tsara musu haka, su karɓi ƙaddararsu hannu bibbiyu, su manta da komai, inda dama su yafe wa kowa abin da aka yi musu, amma babu dole, yana da kyau dai su yafe musu ɗin. Masu mazaje su ma aka ba su haƙuri da kwantar musu da hankali akan su saki jikinsu, duk an zama ɗaya, babu wani wariya ko nuna bambanci. Sun yi magana sosai da fahimtar juna, inda aka yi tunanin za a haɗa kuɗi a gina babban family house yanda kowa za a ware masa ɓangarensa, amma dai gate ɗaya za a haɗa. Sai dai kafin a haɗa ɗin, tunda gidan da suke yanzu ya yi musu kaɗan, sai a raba kafin a gama ginin. Dannar da Fatima da Maryam da sauran duka 'yan matan har Hajja Mama za su zauna a nan gidan a ƙarƙashin Abubakar tare da matansa. Sai Alhaji Ɗan Ijje tare da ƙannensa, shi kuma su Aminu za su koma gidansa. Sai Alhaji Shatima da mahaifinsa Papa, sai Yaya da Ammi da su Arke, gaba ɗaya ya ce su sai su koma can. Su kuma su Nazirin da Sara duk gidajen aurensu za su koma. Bayan an gama wannan maganar rabe-raben ne sai aka kawo musu maganar aure. Ana gama ginin estate ɗin da za su koma za a yi bikin su. Kowace ta fito da mijin da za ta aura. Nan da wata ɗaya su ma duk za su kama gabansu, ko su zaɓa ko kuma duk a yi musu na dangi. Har za a rufe taro da addu'a Shatima ya ce, "Yawwa, mun manta da maganar auren waɗannan yaran da aka yi." Aminu ya ce, "Haka aka yi fa ashe, kewa kike da suna?" Ya nuna Binish, da sauri ta ce, "Binish." Aminu ya ci gaba da cewa, "Yawwa, wannan ne saurayinki ko?" Ya nuna mata Arke. Binish ji ta yi jikinta ya yi sanyi, take ta ji hawaye ya cika mata ido, ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa. Azima ta yi carab ta ce, "A'a, ka manta ni ce wacce aka ɗaura auren fa." Abubakar ya yi murmushi irin nasu na manya, ya kalli Arke ya ce, "Babana mai farin jini da yawa, wace ce daga ciki ne? Kar su raba mana hankali." Arke yana gefen Yaya da take ta faman sakin murmushi tana kallon Arke, ɗan ɗagowa ya yi kaɗan kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya maida kallonsa yana haɗe rai. Ciki ciki ya ce, "Wacce aka ɗaura min?" Ɗan Ijje ya ce, "Wacce aka aura maka ita kake so? Wacce kenan a cikin waɗannan biyun?" Azima ta sake cewa, "Ni ce fa Abba, baka sani ba?" Abubakar ya ce, "Wai haka ne, ita ce?" Arke ya ɗaga kansa a hankali alamar e. Abubakar ya sake murmusawa ya ce, "To ita ɗayar fa wace ce a gurinka?" Arke ya ɗago yana kallon su sannan ya girgiza kai a hankali ya ce, "Ni ita kaɗai ce, sauran gaba ɗaya ‘'yan uwana ne." Sosai ɗan Ijje ya yi murmushi sannan ya ce, "To shikenan, mun ɗauka akwai wata, da sai a baka biyu duk ka haɗa tunda kai babba ne." Ammi ta ce, "Wallahi akwai wacce yake so, sanadin hakan har kwanciya ya a asibiti, babu yanda zan yi ne na hana auren, shi yasa aka ɗaura da wata." Arke ya ce, "Ammi, don Allah ki yi shiru, ni babu wacce nake so," ya faɗa yana haɗe rai tare da kawar da kansa gefe. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.